Hajji. Sama da ƙarni 30 da suka wuce, baban annabawa Ibrahim alaihi salam ya zo Makka, saboda Allah ya umarce shi da ya bar matarsa Hajara da ɗansa Ismail, amincin Allah ya tabbata a gare su, a wannan gari na Makka. Lokacin da ruwa da abinci suka ƙare wa Hajara da ɗanta, sai Allah ya fitar musu da rijiyar Zamzam. To tun daga wannan lokaci ƙabilu suka yi ta tururuwa zuwa wajen wannan ruwan. Rayuwa ta miƙe a cikin wannan gari, kuma Annabi Ibrahim ya ɗaga ginin ɗakin Ka'aba mai alfarma. Ƙabilu suka ci gaba da yin cincirundo da tururuwa a wannan wuri har lamarin ya kai Ƙuraishawa su ne suke mulkin garin Makka. Bayan wucewar ƙarnoni masu yawa, a cikin ƙarni na shida na haihuwar Annabi Isa, aka aiko da cikamakon annabawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shari'ar ƙarshe, wadda aka sanya daga cikin rukunanta guda biyar ziyartar ɗakin Allah mai alfarma. Maɗaukakin sarki yake cewa a kansa, duk wanda ya shige shi ya zama amintacce. Ali Imran aya ta 97. Cikin tsawon ƙarni 14 musulmai sun ci gaba da zuwa garin Makka, garin da ya samu kulawa mai yawa wajen faɗaɗa shi da yalwata shi da mayar da shi cibiyar da hasken musulunci yake fita daga cikinta zuwa duniya gaba ɗaya. Manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, Madina da Makka an kare su da mala'iku, akan kowace ƙofa daga cikinsu akwai mala'ika, Dujjal ko annoba ba sa shigarsu. Kamar yadda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, sallah a masallacin harami ta fi sallah 100,000 a wani masallacin wanda ba shi ba. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ƙara ƙarfafa falarta inda yake cewa, wallahi Makka ke ce mafi alherin ƙasar da Allah ya halitta, kuma ke ce mafi soyuwar ƙasa a wurin Allah. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawarin narkon azaba mai tsanani ga wanda ya yi nufin mummunan aiki a cikin harami, ya ce, duk wanda ya nufi kaucewa da zalunci a cikinsa, za mu ɗanɗana masa azaba mai tsanani. Alhajj aya ta 25. Haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya Ka'aba ta zama alƙiblar musulmi, ya ce, ka tuna lokacin da muka sanya ɗakin Allah ya zama matattarar mutane da aminci. Al-Baƙara aya ta 125. Saboda matsayi da darajar wannan gari da kasancewar wannan ɗaki mai albarka a cikinsa, Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta wa musulmi ziyartarsa. Allah ya ce, Allah ya wajabta wa mutane ziyartar ɗakinsa ga wanda ya samu ikon zuwa gare shi. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ƙara ƙarfafa kasancewar hajji rukuni daga cikin rukunan musulunci, ya ce, an gina musulunci a bisa abubuwa biyar: shaida ba babu abin bautawa da cancanta sai Allah, kuma Muhammadu bawansa ne manzansa ne, tsaye da sallah, bayar da zakka, ziyartar ɗakin Allah, azumin watan Ramadan. Kamar yadda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kwaɗaitar akan yin hajji, ya ce, wanda ya yi hajji bai yi maganganun banza ba, bai yi fasikanci ba, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa.